Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ashmawi, bayan shi sai littafin Mukhtarul Ahadith, kamar yadda muka saba gudanarwa a wannan masallacin na Fatahur Rabbani. A karatunmu na satin da ya gabata, muna karatu akan sunnoni na sallah. Mun yi magana akan sunnoninta da farillanta. To daga ciki akwai karatun alkunut, wanda muka taƙaita karatunmu, muka ce Allah ya kai mu rana ita yau, cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so, sai mu ci gaba da karatunmu. To yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu. Mun ji yanda Malam ya gaya mana dangane da yanayin yadda ya kamata mutum ya yi karatu na sallah daga kan sallar asubahi har zuwa kan sallar isha'i. Sannan kuma da yin sallama da kuma dawo da sallama ga mamu da guraren da ya kamata ya mayar da sallama su, duk mun riga da mun ji. Abin da za mu tashi shine wal qunut, karatun alqunut. Shi yin karatun alqunut sunna ce wacce take tana da ƙarfi a nan mazhabin mu ta Malikiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu yana yin wannan alqunut ɗin a cikin sallarsa, kamar sanda mutanen Zakwan suka takura al'ummar musulmi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dinga musu addu'a a cikin sallar asubahi idan an zo raka'a ƙarshe. To wannan ya samu nan mazhabin Malikiya sai aka zaɓi wata addu'a da ake yi wanda ake karanta ta bayan an gama karatun Fatiha, an yi sura, kafin a yi ruku'u, ko kuma bayan an ɗago daga ruku'u ake karanta wannan addu'an ta alƙunut. Tare da cewa idan mutum ya manta bai yi ta ba, babu ƙabli a kansa, babu ba'adi. To shine sai ce mana wal qunutu, ita wannan alqunut ɗin, wa huwa, ita ce: Allahumma, ya Ubangiji, inna nasta'inuka, lalle muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna neman gafararka, wa nu'minu bika, muna yin imani da kai, wa natawakkalu alaika, muna dogaro a gare ka, wa nuthni alaika alkhayra kullahu, muna yabon alkhairi a gare ka gabaki ɗayansa, nashkuruka, muna ƙara gode maka, wala nakfuruka, ba za mu butulce maka ba, ko kuma ba za mu kafirce maka ba, wa nakhna'u laka, muna wofintuwa, muna wofintar da komai, mun dawo laka gare ka. Aka ce in khala'a fi'ili ne wanda yake khana'a shine fi'ili ne wanda yake thulathi, kuma idan aka kawo shi a sigar Larabci aka yi magana akan wannan da wannan fi'ilin, to yana nufin cewar fita daga abu, fitar da in aka fita to babu yanda za a yi a koma zuwa gurin da aka fita. Daga cikin irin wannan kalmomin akwai salaha. Shi salaha shi ne fita daga wani guri ko a cire abu daga wani guri wanda ba zai taɓa yiwuwa ya koma wannan gurin ba, to sai a ce In salaha ko salaha ko yansalihu. To haka shi ma kana'a, ko a ce kala'a, shine an wofintar da abu, an fita daga cikin zarafin wannan abu kwata-kwata. To Ubangiji subhanahu wata'ala, mu mun wofintar da dukkan komai, mun wofintar da dukkan bukatun kanmu, mun wofintar da dukkanin kallon nafsu da sauransu, mun cirato zuwa gawa, sai ce laka, gare ka kawai, komai namu naka. Kul inna salati wa nusuki wa mamati wa mahayaya lillahi rabbil alamin. Ka gaya musu, lalle sallata da aikin hajji na da rayuwata da mutuwata dukkaninsu na Allah ne, la sharika la. Komai za ka yi zama to duk ka danka wa Allah subhanahu wa ta'ala. To shine ma'anan kala'a, ka ajiye komai ka danka wa Allah na komai naka, baka da wani zaɓi sai dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa maka. Sannan kuma wa natruku mai yakfurka, muna barin duk wanda ya kafirce maka Allah, mun tattara shi mun watsar. Allahumma, ya Ubangiji, iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta. A ɓangaren masana lugha ko nahwu, akwai marfu'atul asma'i, akwai mansubatul asma. Marfu'atul asma'i, sunayen da suke zuwa rafa'a, duk inda ka gansu to dole ne su zama to suna da wannan rafa'a din, kamar irin su mubtada, khabar, su fa'ili, suna ibu fa'ilin da dai makamantansu. To akwai mansubatul asma'i, suna da su kuma kwata-kwata duk inda ka gansu nasba suke zuwa da ita, ina maf'ulun bihi, maf'ulun mutlaq. Sannan irin su asma wanda za su zamanto su da'iman da'iman ba ma sa samun jarra ko raf'a, su ne irin su iyaka, iyaya, iyahu. To duk wannan ba sa samun raf'a, sai dai ka gansu da nasba. To anan da aka ce iyyaka na'budu, aka yi taqdimul maf'uli 'ala al-fi'li, to wannan yana nuna mana al-qasr wal hasr, an taƙaita kuma an iyakance kakaf, babu wanda muke bauta sai kai kadai. Walaka nusalli, kuma kai kadai muke wa sallah, wa nasjudu, kuma muke sujada, wa ilaika nas'a, gare ka muke gaggawa gurin yin aiki. Ko ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Sa'ayin mu da muke, duk wani aiki da zamu yi cikin gaggawa mu aikata idan ka yadda, to Allah subhanahu wata'ala, gare ka mukan tunkaro. Wa nahfidu, sannan kuma muna tattaruwa, narju rahmataka, muna fatan rahmanka ya Allah, wa nakhafu azabaka jidda, muna jin tsoron azabaka kware da gaske. Inna azabaka bil kafirina mulhiqun, lalle azabaka ka kafirai mai riskuwa ce, ba makawa sai ta faru. Sai ce mana wal qunutu la yakunu illa fi subhi, shi al qunut nan baya kasantuwa sai dai a sallar asubahi, khasatan a keɓance. Wa yakunu qabla ruku'i, kuma ya kasance kafin a yi ruku'u aka yi shi. Wa huwa sirrun, kuma sannan shi din a asarci ake yin sa. Wa tashahhudu sunnatun, sannan karatun tahiyya sunna ne. Wa lafzuhu, lafazinsa, at-tahiyyatu lillahi, dukkan wata gaisuwa ta Allah ce. A nan gurin jam'u tahiyyatu ce, aka ce at-tahiyyatu, gaishe gaishe.
To amma za ka yi ifradin ta, sai ka ce tahiyatu, tahiyyatu ko tahiyyatu, kana ifradin ta ƙwaya ɗaya kenan. Amma idan aka ce attahiyatu lillahi, to ana nufin dukkan wata gaisuwa wacce za ka gani halitta suna wa junansu, to wannan gaisuwar ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Wani za ka ga jinsin gaisuwarsu shi ne su tsuguna, wani ya runguma ɗan uwansa don gaisuwa, wani ya miƙa hannu, wani sarawa ake, wani kaza. To duk wannan gaishe-gaishen dukkaninsu na Allah ne. Azzakiyatu lillahi, dukkan tsarkaka abubuwa ko menene, in dai mai tsarki ne, to na Allah ne. At-tayyibatu salawatu, daɗaɗan salloli dukkaninsu lillahi, na Allah ne. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, amince ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahaman Allah da albarkarsa. A wannan tahiya mun same ta ne sirrin Isra'i da Mi'raji daga ciki wanda muka samu. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je suka gana da Allah, an ce yana zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a munajati, suka ga juna ko afatumarunahu ala ma yara. Kawai sai yake cewa da shi, ya ma'aiki, ka ƙaraso gurin da gani ga kafa kana qaba qausain aw adna, tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. To yana gaya masa haka, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin ladabi sai ya yunkurin komawa, saboda Allah ya ce masa yanzu kana kan tabarmin da muka shimfiɗa. Allah ya shirya taro ko kuma ya shirya ƙwarya-ƙwaryen gani tsakanin masoyi da masoyi. Wa ramzu ramzul habib, ramzul habibi lil habibi fil urfi ghairu mushkil. Ana ganawa, yana ce masa, ai yanzu ka shigo, ka zauna, ka taka tabarmanmu. Sai ma'aiki sai ya ɗan yi baya zai cire takalmi, sai ce da shi, dus dus bina alaik, tako tabarman da takalmanka. Ya taka, ya zama irin wanda shi ya yi, wanda muke kwaikwayo a sallanmu in za mu yi tahiyya. Sai ya ce wa Allah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. To yana gaya wa Allah wannan, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ce mishi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, da rahaman Allah da albarkatunsa duka. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kuma aminci ya tabbata a gare mu. Dan an ce mala'iku ne, an jiyar da su wani da yake an dan buɗa musu su masu ji tahiyyar, suna jin wannan aminci daga Ubangiji subhanahu wata'ala, su ma yasa suke assalamu alaina, Ubangiji mu ma muna neman wannan amincin. Sai suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin bai manta da al'ummar shi ba, sai ya adafin wannan aminci na mala'iku da na bayin Allah salihin, sai ce wa ala ibadillahi salihin, wannan amincin ya tabbata akan bayin Allah managarta. Wannan yake nuna mana tsananin ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi al'ummansa, wanda hatta a wannan gurin bai iya mantawa da al'ummar shi ba. Kira yake wa ala ibadillahi salihin, wannan aminci ya tabbata, to al'ummansa yake wa wannan maganar sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu so shi, ka sa mu mu kasance yan gaban goshi a gurinsa, ka sa mu zamanto soyayyar mu ta zamanto ta haƙiƙa, ta gaskiya, tabbatacciya, har izuwa ranar da za mu haɗu da shi.
Zama na har abada, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kam annabi ya so al'ummar shi. Samun wani annabi da ya nuna wa Allah ƙaunar al'ummarsa kamar ya ma'aiki ba taɓa samu. Wannan ƙaunar da yake masa, Allah da kansa shi dinga jinjina masa, cika kayi abin da babu wani annabi da ya taɓa yin shi, da haka duk sifofina ka gaje su. Ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk abin da zai dame ku, wannan abin yana mutukar takurawa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Buwayarsa yake yi, abin duk ya gagara. Kuma wannan fatu mubalaga ce da Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, ya ce ma anittum, dan kankanin abin zai takura muku. Sannan sai aka ce mana azizun kuma, shi kuma yana mutukar gajiyar da gajiyarwa, inda a ce ana gajiya, to yana mutukar gajiyar da damuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kankanin abin da ya damu al'umma sa. In aka ce al-aziz, in Allah ya tajallin sifarsa a jikin wata bawa, wani bawa, sifarsa al-aziz, sai kaga wannan bawan in yana da ƙarfi. Ba na manta akwai wani bawan Allah da kurar ruwa da yake turawa daga nan wajen ramu a gantarsa, in ya turo ta sai ya zo wuce nan titin nan namu na Rimi ke bi wuce shi da ƙarfi, ƙarfa ne dama, muna tunanin masarauki. Wallahi in ya ɗauki kuran nan, kusan jarkoki kusan 20 ne a jikinta zungurariya, amma a guje-guje za ka ganta yana tura ta. Yau da gobe da Allah ya tajallin sifarsa ta al'aziz a jikinsa, sai gashi ya in ya fito daga gida, kafin ya ƙara so ya tafiyar kamar minti, ya tafiya daga nan zuwa can, wallahi sai ka zo daga gidansa can wajen ramu a gantarsa, ka zo nan bakin titi ka koma, bai ƙarasa bakin can gurin ba. Kaga Allah ne tajallin sifarsa ta al'aziz ya gajiyar da shi. To irin wannan sai a sifanta shi a irin damuwan zuciya, damuwan zuciya. To wannan sifar shi Allah yana gaya mana ɗan ƙanƙanin abin da zai dame mu, ma'anatu yin ɗan ƙanƙani. In aka ce anata, abin da ya ɗan takura kaɗan, to wannan ɗan ƙanƙanin abin, to shi ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mutuƙar damunsa, yana kuntata zuciyarsa, baya so. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yana tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku. Allah ne bai yake yaban kayansa kuma yake ban mu labarin shi. Sannan bil mu'minina zaka samu ɓangaren mu'mine, zaka samu wannan Allah sunan shi ar-ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi ne, mai tsananin jin kai ne. Ba a taɓa samun wani annabi da yawa al'umma sa irin wannan ƙaunar ba sai shi. Shi yasa za ka gani a al'umma, saboda wannan abin da ya shi ma Allah subhanahu wataala sai sa wa al'umma sa al'umma ce ta dandazon masoya. Duk tsarin addininsa za a gani cincirin din abin da ke ciki soyayya ne, cincirin abin da ke cikin soyayya. Yasa sai ya kira kansa Allah ko sunan shi ilahu. Ilahu ba da larabci abin da muke kassara shi shine abin bauta. To amma tana da ma'ana wacce take ba wannan ba ta asali. Kawai kalma abin bauta ana fassara shi ne da irin yadda muke riska a gurin malamai. Amma ma'anar ilahu, in aka ce aliha fulanun fulanan, shine wani ya so wani, ma'anarsa shine irin so na lulluɓe zuciya. Bayan ya lulluɓe ƙoƙon zuciya, sannan ya lulluɓe ruhu, ya lulluɓe nafsu, ya lulluɓe komai. To in aka faɗa irin wannan san, to sai zaman to an faɗa nau'in walahu, so na kiɗimewa, na gigicewa. Waliha, wani ya kiɗime cikin so. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ishtiqaqin sunansa, ma'ana ilahu shine kai kana bauta wa ubangijin da kana shauƙin bautarsa, sannan ita kanta bautar shauƙin ta kake yi, ka manta da kanka cikin shauƙin wanda kake bauta, shine ma'anan ilahu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce daga sanda ya ce Allahu akbar ya shiga sallah.
To yakan manta da duniya da abin da ke cikin ta. Yasa yake giya mana ko waju'ilat liyal salatu qurratu aynun li, ni an sanya sallah ta zamanto sanyin zuciya a gare ni. Ina cewa Allahu akbar, shikenan an shafe kawai. To shine yake ƙoƙarin janyo mu cikin hadisin Sayyidina Jibril ko na tambayar da yake yi: akhbirni anil islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani, akhbirni anil sa'a. To da ya ce masa akhbirni anil ihsan, sai ce da shi an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan magana mai faɗi ce. Ce ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar ga ka gashi kana kallon sa ƙuru-ƙuru, kamar kana wannan yanayin. Ya ce idan ko fa in lam takun tarahu, idan ba za ka iya bauta wa Allah kamar kana kallon sa ba, to kai masa bauta fa innahu yaraka, ka dinka ji a ruhinka, ka dinka ji a zuciyarka, ka dinka ji a kalbu ɗinka, ka dinka ji a fu'adu ɗinka, ka dinka jin a jikin gaɓoɓinka, to shi Ubangiji yana kallon ka. To idan ka kai irin wannan ma, to alhamdulillah. Amma shi in yana bautawa Allah, ai shi fa sha'anuhu sha'anun ajib, wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habibi lil habib fil urfi ghairi mushkil. Shi in yana bauta masa kawai kallon kayan shi yake yi. Da bakin wasu suka ce ai kaza kaza, ai annabi, a'a, shi fa yake ce maka a abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni a gurin Allah nake kwana, shi yake ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Sanda sahabbai suka yi wani irin aiki ko irin nasa, suka yi ƙoƙarin kamanta, a ni fa abitun da rabbi. Ku daina yin sawil wisal, siyamul wisal din da ake na azumin, kai azumi da rana, da daddaren ma kai azumi ba fashi. Shi sai share kwana nawa bai sha ruwa ba, sallallahu alaihi wasallam, kuma bai sahur ba. Sai wasu sahabbai suka ce to su ma bari su kwatanta irin wannan azumi a matsayin sa irin na ma'aikin Allah da irin martabarsa a gurin Allah, ya dinga irin wannan ibadar, mu kuma. Sai suka ɗauka suna fara yi ko sai jiki ya dinga yankewa, suna faɗuwa. Sai da su ayyukum ka hay'ati, ayyukum ka mithli, wa yake da irin zubin halitta ta? Wane ne a cikin ku yake da zubin halittar jikina? Sai ce da su abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni a gurin Allah nake kwana, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Ko ughadi sabuha inda afdal mursali, shehu radiyallahu ta'ala afal qalbi illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama usajilu fihi burqalaini wajiratin yamu wajafni kal madanibi maqrama والله لا تلفي لأحمد ثانيا فأحمد فرد الجوهر لن يقسم. شو سبحان الله، سبحان الله. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah kawai. To don haka ƴan uwa, ma'aiki ya so al'ummarsa yanda ba ka tunani. Ko irin wannan ƙaunar da yake mata, Allah sai dinga ajiye masa formuloli tun a duniya, ce kai haƙuri. Duk irin abin da ya kasance, to ni ba fasafa yadika rabbuka fatarda, da sannu ubangiji ta baka a ran gobe kiyama sai ka je ka gamsu. Sai ce idan ko za a ce idan kiyaman nan ta kasance Allah zai dinka bani a al'ummata wanda za a sa su a wuta, a ce da ni an ɗebo can, a ce an bani can ma an bani can, to ko ba zan taɓa yarda a ce ƙwaya ɗaya daga cikin al'ummata ya shiga wuta ba. Kuma wallahi haka zai yi. Abu Dharr ne Gifari ba ya faru da shi ba. Annabi yana ba da labari ce zan shiga aljanna fito da zan shiga wutan fito da na can, in fito da na can. Abu Dharr Gifari sai duk gurfani a gaban annabi ke ce ya Rasulullah, ai wutar za ta zamanto babu kowa. Sai ce da shi ala raqabi an fi Abi Dharr, ko da Abu Dharr baya so yanayi shi kadai yake da wannan alfarma. Allah ka mu da manzon Allah. To bayan wannan sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, ina shaidawa babu abin mota da gaskiya shi sai Allah, shi shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa. Fa in sallamta ba'da hada, Idan ka yi sallama bayan wannan a iya tahiyanka, ajza'aka, ya isa maka. Wa in shi'ita, idan kuma ka so baka yi sallama ba kenan, zaka ci gaba. Qulta, to sai ka ce: wa ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun. Ina shaidawa lallai abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Wa annal jannata haqqun, lallai aljanna gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, lallai wuta gaskiya ce. Wa anna sirata haqqun, lalle sirati gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, lalle kiyama za ta zo babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, lallai Allah yana tashin duk wanda suke cikin kabari. Sai ka ci gaba ka ce: Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati a bisa Annabi Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammadin, da alayen shugabanmu Annabi Muhammad, warham sayyidina Muhammadin, ka yi rahama ga shugabanmu Annabi Muhammad, wa ali sayyidina Muhammadin, da alayen sayyidina Muhammad, wa barik ala sayyidina Muhammadin, kai albarka ga shugabanmu Annabi Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammadin, da alayen sayyidina Muhammad, kama sallaita, kamar yadda ka yi salati, wa rahimta, ka yi rahama, wa barakta, kuma ka zuba albarka mai yawa, ala Ibrahim, a bisa Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da alayen Annabi Ibrahim, fil alamina. Nan gurin sai aka koma nan an yi addu'a, sannan kuma ana zuwa daidai nan gurin sai addu'a ta canza sifa, sai ta koma sana. An gane? Nan gurin sana ne, fil alamina, an dawo nan gurin an tafi mukhadaf. Innaka hamidun majidun fil alamin ne. Lalle kai Allah, wallahi kai abin yabo ne kuma abin girmamawa ne a cikin talikai baki ɗaya. Can gurin salati ne, nan gurin ya jinjina ne ga Allah. Kuma dama haka ɗabi'a mai arifin Allah yake, in dai ya roƙi Allah to sai ka yi bambaɗanci a gurin Allah. Idan ka yi to shi kenan, kana kamun kafa da mai gidan, shi kenan sai ka samu abin da kake. Salatul Ibrahimiyya shi ko da yake mu wuce shi kawai, rana zan yi magana a kansa. Ya ce: Allahumma salli ala mala'ikatika, Allah ka yi salati ga abusa mala'ikunka, wal muqarrabina, kuma ka yi salati ga makusantanka ya Allah, wa ala anbiya'ika, ka yi salatin nan ga annabawanka, wal mursalina, da manzanninka, wa ala ahli ta'atika ajma'ina, da ma'abota yi maka biyayya ga baki da. Allahumma ghafir li wa liwalidayya, ya Ubangiji kai mun gafara, kai wa iyaye. Wannan addu'an, ɗan uwa, ba kowa ne ke yin ta bayan sallar, bayan kowace sallah ma an zo tahiyya din ta ƙarshe, wallahi ba kowa ne ke yin ta. Abin da zan mana magana shine lallai a dinga yi wa iyaye addu'a. La'akari da al'ummar da muke ciki yanzu fa, kyautatawa iyayen ma fa ya karanta ƙwarai a gurin al'umma, kyautata musu kadai, to balantana ma a zauna a yi musu addu'a. Za ga mutumin da yana da iyayen duka, amma sai ka ga mu'amalarsa ta ihsani tsakanin da su sai dai addu'a kawai, ka ma ba zai ci ba, ka nema ba zai ci ba. To kuma ka zauna kai ma yi addu'an, mun samu su shirzuma sun ma koya mana kawai ana idar da sallah kawai ka tashi ka fita ka bar gurin. Kuma ga Allah yana gaya wa fa idza faragata fansab, kana idar da sallah to kafa wata sabuwar addu'a, kafa sabuwar wata ibadar a nan gurin. Kana gama sallah to duk ku gaya wa Allah, kai ta gaya wa Allah, Allah kai wa babanmu gafara, kai in ya rasu ka saka masa kaza, mahaifiya na kai mata kaza, Allah ka rahmata mata, Allah ka sa aljanna mako musu duka. Rabbi gfirli warhamhuma kama rabbayani sagira, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ubangiji kai musu rahama, kare ka tarere su kamar yadda suka tarere ni ina ƙarami na. Ka ta gaya wa Allah wannan. Wanda aka ce idan mutum ya gaza yi wa iyayensa addu'a sau biyar a yini, ya gaza, to wannan mutum fasiki ne. In kuma ya tsaya iya daidai guda biyar, To shi ba fasiki ba ne ba, shi ba salihi ba ne, yana kai ya zama to ashabul a'rafi. Sai ka yi fiye da haka. To shi yasa akan so idan mutum ya idar da sallah ya dinga ƙoƙarin haɗawa da wannan addu'an ta tahiyya ɗin nan, ya shigo da ita ko iya ɓangaren iya addu'an iyayen je dan sun su dinga samun addu'anka. Wallahi ta isa. Da cewa yanzu ɗana garin kuma kawai sai dai an bar shi kawai a matsayin ni makaranci ne, shi kenan, ya zauna yi iyayensa addu'a yana wahala. Wallahi ɗan uwa, wallahi a dinga yi wa iyaye addu'a. In kana son ka je ka tarar da kabarin da ya fi kowa talauci a cikin barzakh, ka samu mutumin da ya mutu ya bari ‘'ya'yansa a duniya da ba su yi masa addu'a. Wallahi in kana son ka ga matalauci, matsiyaci, talaka, wanda kuma ka gani a yanzu ma ya ishe mu ishara. Wani ma nan take ana idan da binne shi a kabari, ‘'ya'yansa za su tsalle su daɗe, kar ku tsaya, kowa ne tafi. Kuma ga annabi yana cewa da mu: "Istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'alu." Ku nema ɗan uwanku gafara, shi fa a yanzu ana tambayarsa. Kuma ga hadisan nan da dama wanda zaka ji an ce annabi ya tsaya yana ta roƙawa mutum kaza kaza kaza. Mu ba mu da kimar da Allah zai mana irin wannan kallon, sai mu jam'i, sai mu yi jam'i. In ka ce ayi kaza, aka ce amin, watakila wanda yake ahlul martabati ne a cikin al'ummar da suka zo makabartar, akwai mai martaba a gurin Allah, yana cewa amin ko bai addu'an ba, wallahi in ya ce amin, to duk abin da aka roƙa an amsa. Akwai watakila a cikin su za ka gan shi maybe ma kun rena shi, wulaƙantacce a idan ku, kuma bai da yi ba kowan kowa ba, ya zo makabartar ma ko ai malam mana addu'a wi bai ma kai wannan matsayin a gurin ku. To watakila shi Allah zai kalla ya gafarta wa mamacin naku ma a sani ba. An gane? Da haka ɗaya idan mutum ya rasu, a tsaya a yi masa addu'a, a roƙa masa Allah. Har annabi yake gaya mana, ka tsaya akan mamaci ke masa addu'a gwargwadon yadda za a kamo raƙumi a kwantar da shi, a soke shi, a feɗe shi, a raba namansa, gwargwadon daɗewar, to gwargwadon daɗewar da za ku akan mamacin ku, ku ne masa addu'a. To masu yin addu'a suna kai wannan lokacin, balantana kuma wanda ba su yi. Allah dai shi kyauta. Yasa annabi yake ce mana: "Arazil mautakum uzzabukum." Kaskantattun mamatanku su ne gwagwaranku, wanda suka mutu ba su da wanda za su yi musu addu'a. An gane? Allah ya kiyaye. Dan haka wallahi duk irin aikin da kai addu'a, Allah kai yi baban mu kaza, ka sai ruwa ka kai masallaci, ka ce na yi niyyar Ubangiji ya kai ladan ga mahaifina. Abinci ne girka ka ciyar, ka ce Allah ka kai ladan ga mahaifiyana, mahaifana duka. Dan tufafi ne ɗinka ka ba wa marayu, ka ce Allah ka kai ladan ga, ka gina masallaci, ka ce Allah ka kai, ta yin wannan, wallahi Allah ba zai wufantar da bayan ka ba. Zai wata fata haka har ke ya mace kina gidan miji, ba wai sai kin ɗauka kin kai, a'a, kyautata wa mijinki da niyyar Ubangiji ka kai ladan ga mahaifiyata, ƴaƴanki ba za su wulaƙanta ba. Kuma wallahi za ki yi mamakin ƴaƴan da za ki haifa, za ki yi mamaki. Amma kuma za ka ga yanzu, kalla bal tu'thiruna ala, Allah yana gaya mana, a kuna zaɓen, kalla wa tu'thiruna ajila wa tadhuruna al-akhirah, kuna zaɓar magaggauciya duniya kenan. Kowa ka gani yanzu a magauce duniya kawai ita ce a gabansa. Allah ya samu ƙarfin zuciyarmu albarkacin manzon Allah. Allah ke wannan gafaran ga iyayenmu, wali a'immatina, da shugabanninmu, wali man sabaqana bil iman, kuma da wanda suka gabace mu gurin yin imani, maghfiratan azman, gafara yanke ba tuhuma Allah. Kasa akwai wanda ko da za a haife musu sai sun sha tambaya ko? Eh, akwai wanda Allah yake saka musu hijabi tsakanin su da hiran gobe kiyama. Ce wani, eh, ka san lokaci kaza ka yi kaza? Sai ce ai rabbu na yi. Lokaci kaza ka yi kaza? Ai rabbu na yi. Sai an tabbatar da wannan bawan ya tabbatar da kansa shi fa yau kashin sa ya bushe, ya bushe, wuta zashi. Sai Allah sai ce da shi, to ai lokaci kaza na nuna maka wance ta yi kaza na sabo, baka je ka tona mata asiri ba. Lokaci kaza na nuna maka wane yayi sabo, baka je ka tona masa asiri ba. Kai ma kayi ɗin nan da ka je baka je ka tona kanka da kanka asiri ba, duk na rufa maka. To kamar yadda na lulluɓa maka asiri a duniya, kuma ka rufa wa'yancan asiri baka tona musu ba, to kai ma je ka aljanna, na yafe maka. To wannan tambayar ita kadai, kayi kaza, kayi kaza, ita ma tashin hankali ce. Kwara kawai ka ji an ce ka wuce ku tafi, an yafe.
Na'am. اللهم إني أسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم نبيك صلى الله عليه وسلم. Yace, ya Ubangiji, ina roƙonka duk wani alkhairi wanda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinka ya roƙe ka shi, kowane irin alkhairi ne, Allah na roƙe ka. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin jawami'ul kalim ɗinsa. Wani sahabansa ne ya zo yake da shi, ya ma'aikin Allah, mun ji kana addu'o'i iri-iri, muna ta ƙoƙarin haddacewa, su ba sa haddatuwa. Sai ce da su, to shikenan, ga abin da zaka ce ne yanzu: Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, duk abin da ya roƙa tun daga farko har ƙarshe, to ya shiga cikin wannan addu'a. Eh malam, in ba baligi ba, ba zai iya dunkule maka wannan zancen a lokaci kankani. Ya tattara duka addu'o'insa a cikin nan tashi. Wa ibadika salihun. Na'am. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam. Ina neman tsarinka daga dukkan wani sharri wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarinka daga shi. Allahumma ighfir lana, Allah kai mana gafara, ma qaddamna, abinda muka gabatar, wa ma akharna, da abinda muka jinkirtar da shi, wa ma asrarna, da abinda muka buya muka aikata, wa ma a'lanna, da abinda muka bayyana da shi, wa ma anta a'lamu bihi minna, da ma abinda kai ne ka fi mu sanin sa fiye da mu. Mu muka aikata shi, amma ka fi mu sanin mu muka aikata. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Ubangiji ka bamu a duniya kyakkyawa. Ma'ana ka bamu kyakkyawa a duniya shine ka sa mu samu cikawa da imani. Ko an ce wannan addu'an tana da fa'ida ƙwarai, duk sallah ka dinga karanta ta. Wa fil akhirati hasanatan, haka nan a lahira ma ka ba mu hasana, ita ce aljanna. Wa qina azaban nari, ka kare mu daga azabar wuta. To tana da fa'ida ƙwarai. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamati, muna neman tsarinka daga fitinar rayuwa, shine mutum ya dinga saba wa Allah a rayuwarsa. Wal mamati, da ta mutuwa, shine yazo cika mummuna cikawa. Wa min fitnatil qabri, Allah ka kare mu daga fitinan nan ta kabari. Ko an ce idan aka saka mutum a kabari, la hawla wala quwwata illa billah, aiki babba wallahi. An ce babu abu mafi gigita dan adam fiye da daren farko a kabari. Wallahi al'azim, daren farko ba shine mafi tada tashin hankali. Manyan bayan Allah wannan daren sun fi komai jin tsoronsa. Mu ne nan da yake duniya ta riga ta shiga gabanmu, manta ma ake da shi. Wallahi al'azim, irin wannan daren za ka gani an yanke alaƙarka da kowa da komai duka, duk wasu tsare-tsarenka da kake da na duniya an datse shi. Kuma ka je ka tinkari cikin kabari, baitul wahada, gidan kaɗaitaka, baitul dud, gidan tsutsa, baitul azab idan ka bi Allah, idan ka ibn Allah, gidan uquba, kuma baitul ni'ima, gidan ni'ima ne. Akwai abin da kabari yake wa mutum. An ce kuma hatta mumini, sai wanda Allah ya tsare, Allah ya sa cikin muna cikin wanda Allah zai kare, shine akwai maraba da kabari yake wa mamaci. Ana saka mutum a kabarinsa, sanda aka juya aka tafi, zai dinga jin takin takalman masu fita. Bai da ikon yayi magana ko kuma ya fita. Yana cikin yin wannan ne sai ya ji kawai ƙasar yamma ta haɗe da ƙasarsa ta gabas, ta matse shi, sai da ya zama to ƙashin haƙarƙarinsa yana ya haɗe da ƙashin haƙarƙarinsa na baya, ya matse shi. Wai wannan bara da zuwa aka an yi sannu da zuwa, wani ka shigo cikin mu ko sannu da zuwa. Wannan shine gaisuwa irin tashi. Wannan hadarin, sai na Uthman bin Affan yana cewa dukkan wata hukuma da ake a jahannama da tana da sauƙi fiye da azabar kabari. Sai jahannama idan ana dukan mutum yana gunji yana ihu, zai je gunjin dan uwan shi, shi ma can gashi ana tafka, zai gane ba shi shi kadai ba ne. Amma fa kabari ko in kai gunji, in ka ji saukar duka jikinka, duk wani abu da ka ji to naka ba nan wanda zaka ji, kai kadai ne. To dan haka mutum ya roƙa wa Allah, ya roƙi Allah daga fitinan nan ta kabari da kuma azabar kabari. Wa min fitnatil masihid dajjal, da kuma fitinan nan ta shafaffe daga rahamar Allah, shine dujal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi zai rayu wannan a duniya kwana 40 duka zai. Duk da cewa hadisin yana da dan tsayi, amma akwai a cikin kwanakinsa akwai kwanakin da zai iya kaiwa kusan shekarar mu kaza kwana ɗaya. To shi Allah zai masa wani irin baiwa, Za a bai sirrin kun fa yakunu. Duk abin da ya ce ya kasance, wallahi sai ya kasance. Sannan kuma Allah zai sanya makaro cikin aiki dujal. Zai zo ya samu mutane suna ta gini ko kuma suna noma. Dujal ɗin zai kira su, "Kai, ku taho," ya ce shi ne Allah su, su zo su bauta masa. Su ɗago kai su kalle, su ce, "Ƙarya kake, kai ne Masihi Dajjal, kai ƙarya ne, shafaffe ne daga rahama Allah dujal." Ce, "A'a, ku yi biyayya." Sai su ƙi su to daga yanzu kun daina samun ruwa. Sai ya juya. Haɗin su yayi yabanya sosai, yayi kore, yana juya ba za su ga amfanin gonar su ya ƙone, kuma sun daina samun ruwa kwata-kwata. Kuma duk wanda ya bi shi, duniya kam wallahi ya same ta. Duk abin da kake so, kana kwance da ka dinga jin duniya da tsinke. Kuma sannan ba nan ne hadarin sa yake ciki ba. Akwai waɗanda za a riƙe musu tarihin kakansu na kaza, su ce, "To kai idan Allah ne, zo mu je in nuna maka kabarin kakana na kaza, an ce a guri kaza yake, ka tashe shi." Ya ce, "Mu je." Wallahi idan ya zo ce fitowa ne, ya san sai ka fito, sai ka fito. A hadisi nan ingantacce an ce zai je gefen gari, ko ina babu inda dudar ba zai saka kafarsa ba, sai iya ƙwaryan garin Madina ne, shi ne kadai. Shi ma sai an zuba mala'iku sun kewaye ta, amma ko ina sai ya jefa kafarsa. Zai je gefen garin Madina, wani mutum zai fito mumuni, ce, "Kai shafaffe daga rahamar Allah, kai kaza kaza kaza." Ce, "Ba za ka yi imani da ni ba?" Sai ce, "Ina." Nan ne mazuwa shaidan, mazuwa shi dujal za su zo su riƙe shi wannan mumin. Ce sai shi dujal ce, "Ku buɗe min shi." A bankare shi, a buɗe mutum, a ɗauko zarto tun daga mahaɗar kansa nan, a dinka yanka da zarto sai an raba shi biyu. Zai fita ta tsakiyarsa, nan ɓangaren namansa daban, nan ɓangaren nama, ya fita ta tsakiya. Sai ya juyo, sai ce, "Haɗe ka tashi kum." Sai ga nan take jikin mutumin ya haɗe, ya miƙe. Sai ce, "To ya na kai imani da ni?" Sai ce, "Allah, babu abin da na ƙara kan kafa ce ba sai da na tabbatar da kai ɗin ya la'ananne ne daga rahamar Allah." Sai ce, "Wannan ba zai imani da ni ba, ku sa shi a wuta." Sai su jefa shi a wuta. Annabi sai ce mana, idan dujal ya bayyana, ku zaɓi wuta a gurinsa, ita ce aljannar Allah. In ka zaɓi aljanna a gurin dujal, to wuta za ka tafi. Allah ya kare mu daga fitinarsa. Wa min azabil nar, da kuma azabar wuta, wasu ilma sirri, da mummunan makoma. A yanzu ina ganin za mu bar shi iyanan saboda muna da wani littafin da za mu ƙara a gaba insha Allah. Alhamdulillah.